Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji, ka kare al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Ubangiji, ka kawo mana sauƙi a cikin wannan matsaloli na rashin tsaro da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka. Wannan abin na rashin tsaro yana takura mutane, yana hana mutane walwala. Yau ka ji wannan abin ya faru, gobe ka ji wannan abin ya faru, ba abin da dai ya gagara Allah. A yau muke samun wani labari mai sosa zuciya, mai tada hankali, wanda ko da makiyinka ne ka ji wani abu irin makamancin haka ya faru da shi, dole hankalinka ya tashi. Shi fa musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da ko ya yake, ko da kuma abokin gabanka ne. Idan ka ji abin mara daɗi ya same shi, dole ka jajanta masa. Abin ba daɗin cewa, abin ba daɗin cewa. Wannan abu dai ba shine na farko ba, kuma ba shine na ƙarshe ba. Domin ita rayuwa dama tana tafiya da ƙaddara, amma idan ɓanna ta yi yawa, dole ta zama tana tada wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan wani mutum ma hankali. Ya Allah Ubangiji, ka kawo ƙarshen wannan fitina da ake fama da ita. Wannan yar uwa da kuke ganin hotonta, wato Sayyada Sadiya Haruna, wata yar uwa ce wadda ta yi suna ta hanyar yaɗa bidiyo da sauransu dai hanyar YouTube da social media dai, hanyoyi ga sunan dai makamantansu. To yau muke samun labarin batarta a cikin garin Kano, wanda har yanzu dai ana nan ana ta bincike akan ya za a yi a gano menene musabbabin batanta ko kuma su waye suka sace ta, wanda har yanzu dai ba a cimma nasara ba ganin an samu menene ake ciki a dangane da wannan batan barwar Allah. Abin ba daɗin cewa. Ya ƴan uwa musulmai, mu sa wannan ƴar uwar tamu a cikin addu'a. Allah ya bayyana ta da dukkan wasu ƴan uwa musulmai maza da mata wanda muka sani da ma wanda bamu sani ba, na gida Najeriya da na ma ƙetare. Kai da ma na duniya gaba ɗaya, duk wanda Allah ya sa yi cikin wata fitina, ba ma ta wannan sacewan ba. Allah ka bayyana shi. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Ya Allah Ubangiji, ka kawo mana zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Ya Allah, ka raba mu da sharrin miyagun mutane masu bin ƴan uwa musulmai da mugun manufa. Ya Allah Ubangiji, matsaloli ga sunan suna ta faruwa. Gwamnati tana bakin ƙoƙarin ta ganin ta kawo ƙarshen wannan matsala. Ya Allah, ka kiyaye, ka bayyana wannan ƴar uwa, ka bayyana ta a cikin ƙoshin lafiya, ka bayyana ta a cikin.